Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya ba mu zarafin ganin wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 28 cikin wata na tara, watan Satumba, shekara 2021, inda za mu sake jin fassarar Open Heavens Devotional cikin Hausa. Kan jawabinmu a yau ya ce tafarkin Allah, wato tafarkin Allah. Inda kuma aka ba mu karatu yana daga Maimaitawar Shari'a Sura 8 aya 1 zuwa 6. Maimaitawar Shari'a Sura 8 daga aya 1 zuwa 6 shine inda aka ba mu karatu. Sai ku lura, ku aikata dukkan umarnan nan da na umarce ku, ku da su don ku rayu, ku ribabbanya ku shiga ƙasar da Ubangiji ya rantse zai ba ku da kakanninku. Ku tuna yadda Ubangiji Allah ya bishe ku shekarun nan 40 a jeji don ya koya muku tawali'u, ya jaraba ku don ya san zuciyarku, ko za ku kiyaye umarninsa ko babu. Ya kuwa ya koya muku tawali'u, ya bar ku da yunwa, ya ciyar da ku da mana wadda ba ku sani ba, kakanninku kuma ba su sani ba, domin ya sa ku ku sani. Ba da abinci kaɗai mutum ke rayuwa ba, amma mutum yana rayuwa da kowane irin abin da yake fitowa daga wurin Ubangiji. A shekarun nan 40 tufafinku ba su yayyage ba, kafafuwanku kuma ba su kumbura ba. Kun san wannan a zuciyarku, wato kamar yadda mutum yakan yi wa ɗansa tarbiya, haka kuma Ubangiji Allahnku ke yi muku tarbiya. Saboda wannan sai ku kiyaye umarnan Ubangiji Allahnku, ku yi tafiya cikin hanyoyinsa, ku ji tsoronsa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Nasi yana daga Zabura Sura 103 aya 7. Nasi na daga Zabura Sura 103 aya 7 ya ce, ya faɗa wa Musa shirye-shiryensa, ya yardarwa jama'ar Isra'ila su ga manyan ayyukansa. Zabura Sura 103 aya 7, ya faɗa wa Musa shirye-shiryensa, ya yarda wa jama'ar Isra'ila su ga manyan ayyukansa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, sako akan tafarkin Allah, tafarkin Allah wato hanyoyin Allah. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda zai yi tafiya tare da Ubangiji, wato tare da Allah, ana bukatan a san menene tafarkinsa, menene al'amuransa, hakanan menene hanyoyinsa. Kaunataccen Ubangiji, mu tuna fa hanyoyin Ubangiji Allah yana nan daban da hanyar ɗan Adam. Idan muka duba littafin Ishaya Sura 55 daga aya 8 zuwa 9, littafin Ishaya Sura 55 daga 8 zuwa 9, Ubangiji ya ce, tunanina ba kamar irin taku ba ne, wato tunanin Ubangiji ba kamar irin ta mutum ba, babu, tunaninsa daban yake. Hakan nan kuma al'amuran Ubangiji daban yake da irin tamu ta ɗan Adam. Ya ci gaba da cewa kamar yadda samai suke can nesa da ƙasa, haka al'amurana da tunanina suke nesa da irin ta mutum. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba Inda muka samu nasi a yau a Zabura Sura 103 aya 7, Zabura Sura 103 aya 7, za mu ga cewa Littafi Mai Tsarki ya bayana mana cewa Ubangiji Allah ya nuna wa Musa tafarkinsa, wato hanyoyinsa. Hakan nan bai dakata a nuna mishi tafarkinsa kawai ba, amma kuma ya nuna wa 'ya'yan Isra'ila ayyukansa. Mun tuna da ƙetare Jan Teku, mun tuna da ba su abinci mana da sauransu da ruwan sha. Wayannan duk ayyuka ne wanda Ubangiji Allah ya nuna wa 'ya'yan Isra'ila. Kaunataccen Ubangiji, shi Musa ya san tafarkin Ubangiji, amma kuma 'ya'yan Isra'ila su sun san ayyukan Ubangiji ne kaɗai wanda suka gani, wanda kuma suka mora. Kaunataccen Ubangiji, abin kulawa a nan shine a mai da hankali cewa ya fi alheri a san Ubangiji da tafarkinsa maimakon sanin ayyukansa. Sanin Ubangiji shine ya fi cancanta. Lalle ya fi mahimmanci a san Ubangiji da zuciyarsa, wato nufinsa ko tafarkinsa, hakan nan kuma a yi na'am da wannan. Kaunataccen Ubangiji, wannan ya fi kyau kuma ya fi karɓa a kan waɗanda al'ajibai ne kawai suke biɗa. Kaunataccen Ubangiji, abin tausayi ne idan muka bincika za mu ga cewa su masu neman al'ajibai, wayannan mutane ba za a same su guri ɗaya ba. Domin me? Ko da menene suka mora, da yake neman kaya ne suke yi, za a ga cewa ba za su gamsu ba. Mun ga irin wannan lamari da 'ya'yan Isra'ila. A cikin inda muka yi karatun bishara a yau, wato Maimaitawar Shari'a Sura 8 aya 1 zuwa 6, Maimaitawar Shari'a Sura 8 aya 1 zuwa 6, inda muka yi karatu, Ubangiji Allah ya gaya wa 'ya'yan Isra'ila cewa su tuna da tafarkinsa, su tuna da yanda ya bi da su har shekaru 40 yana tafiye da su. Shi yake ba su abinci, shi yake ba su abin sha. Hakan nan ba su yi wani wahala ba, kuma shi ya yi wa'yannan abubuwa ta wurin kalmarsa da yake furtawa. Har ma kayakin da ke jikinsu, wato taguwar jikinsu da kuma takalmansu, Littafi Mai Tsarki ya ce mana ba abin da ya same su. Za mu ga wannan a Maimaitawar Shari'a Sura 8 aya 3 da 4. Maimaitawar Shari'a Sura 8 aya 3 da 4. Har yanzu kaunataccen Ubangiji, idan aka ci gaba aka lura da inda muka yi karatu a Maimaitawar Shari'a Sura 8 aya 1 zuwa 6, Maimaitawar Shari'a Sura 8 aya 1 zuwa 6, za mu ga cewa mutanen Allah, wato 'ya'yan Isra'ila, mun ga cewa Ubangiji ya yi gargaɗi domin a zamanto ana masa biyayya, ba wai biyayya domin abin da ake samu ba, wato abin da za a ci da kuma abin da za a sha. Kaunataccen Ubangiji, idan muka lura a yau, mutane da yawa suna hanyar hallaka. Domin me? Domin hankalinsu ya koma ga abin da za a ci da kuma abin da za a sha, inda hankalinsu yake kenan. Maimako hankali ya koma ga Mahalicci, sai ka ga hankali ya koma ga abin da aka halitta. Maimako mu mori ƙaunar Ubangiji, sai ka ga muna neman mu mori ayyukan hannayensa kawai. Kaunataccen Ubangiji, wannan shine gaskiya da Yesu Kristi ya fahimta. Bisa ga wannan fahimtan, Ya yi sauri ya furta kalmar Allah a sa'ilin da Iblis ya kawo masa hari domin yana so ya ga cewa ya kawo mishi kasawa. Idan muka duba Luka Sura 4 aya 4, Luka Sura 4 aya 4, Yesu ya amsa wa Iblis yana cewa, a rubuce take cewa mutum ba zai yi rayuwa da gurasa kaɗai ba, amma tare da kowane kalma na Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, ba gurasa, ba ci da sha ba, amma kowane kalmar Ubangiji na da mahimmanci idan muna so mu mori rayuwa, mu ji daɗin zama tare da Ubangiji ba a duniya kaɗai ba, har ma a can sama. Kaunataccen Ubangiji, Yesu Kiristi ya koya ma almajiransa, kuma hakan nan ya tabbatar musu cewa duk wanda zai bi tafarkin Allah, wanda zai bi umarnin Allah, wato ta wurin kalmar Allah, to lalle ne bukatunsu zai biya. Idan muka duba Matthew Sura 6 aya 25, Matthew Sura 6 aya 25 yana cewa, gama ina gaya muku, kada ku yi tunani, wato tunanin rayuwa, ko menene za a ci, ko menene za a sha, ko kuma menene game da jiki, sutura da za a sa da sauransu. Kaunataccen Ubangiji, shin rayuwa, wato wannan rai, bai fi duk abinci ko abinci da sha ko kuma abin sawa ba? Kaunataccen Ubangiji, mun ga cewa ana ƙarfafa mu, mu mai da hankali ga Mahaliccinmu maimakon ababen da ya halitta. Idan muna tare da shi cikin ƙauna da alheri, muna bin tafarkin Allah, to lalle za mu mora. Kaunataccen Ubangiji, ina ƙarfafa mai sauraro a bi tafarkin Ubangiji, a bi umarnin Ubangiji bisa ga kalmar Ubangiji daga yau. Hakan nan kuma za a mori kyautatawarsa mara iyaka a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, makaɗaicin aiki da aka ba mu a yau ita ce yin addu'a. Makaɗaicin aiki, wato inda aka mai da hankalinmu, ana so mu yi addu'a ne. Addu'an nan kuma yana cewa, ya Ubangiji, ka taimake ni, ka taimake ni domin in ga cewa na yi na'am da kai, kuma kullum ina bin kalmarka, wato kalmarka wanda bata kuskure ba. Ka bani ikon wannan cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a. Ya Uba, ina roƙonka ka taimake ni a kulla yomi in dogara gare ka. Hakan nan kuma in rungumi kalmarka wanda bata kuskure a cikin sunan Yesu, amin. Karatun bishara cikin shekara, muna cin gaba da Karin Magana Sura 26 da kuma 27. Karin Magana Sura 26 da kuma 27. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah wanda ya ba mu zarafi mu ji batun tafarkinsa, wato hanyoyinsa shi Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafi mu zama masu bin umarninsa, masu bin tafarkinsa, mu zama kula yomi muna biyayya ga kalmarsa. Bari wannan rana ta zama rana mai albarka, rana mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.
Everything for life is ready, ready, ready to reign. It doesn't matter what is going on around you. Is all that I see. Oh, all is ready for me. All is ready for me. It doesn't matter what is going on.